Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila ta ce sojojin ƙasar sun kai hari kan babbar masana'antar sarrafa albarkatun man fetur da dangoginta da ke Asliya. Indonesia ta sanar da ƙarin kashi 28 cikin 100 a kuɗin harajin man jirgin saman ƙasar. A Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadai da harin baya-bayan nan da aka kai garin Mbaloma da ke jihar Benue inda aka halaka mutum 17.
Wannan hari abin takaici ne, kuma muna Allah wadai da waɗanda suka kai shi da kuma gwamnati da ta gaza wajen kare rayukan jama'a. A yanzu haka akwai mutane fiye da 500,000 da wannan rikici ya raba da muhallinsu, suna sansanonin 'yan gudun hijira.
Har ila yau a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wasu ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar sun kai hari kan babbar masana'antar sarrafa albarkatun man fetur da dangoginta da ke Asliya. Israel Katz ya ce a yanzu masana'antar tare da wata da ke kusa da ita wadda ita ma aka kai mata hari sun daina aiki. Ya ce masana'antu biyu su ne ke samar da kashi 85 cikin 100 na kayayyakin da ake samarwa daga man fetur waɗanda Iran ke fitarwa ƙasashen waje. Iran ɗin dai bata fito fili ta tabbatar da cewa masana'antun sun daina aiki ba. Tunda a farko mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce barazanar da Trump ya yi cewa za su kai hari kan kayayyakin da ba na sojoji ba da suka hada da gadoji da tashoshin samar da lantarki ka iya zama laifin yaƙi. Iran ɗin dai ta yi gargaɗin cewa muddin aka kai mata wannan hari, to kuwa za ta mayar da mummunan martani mai girman gaske. Iran da Amurka sun ce sun samu shawarwarin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu ke yi. Pakistan ce dai ta kawo shirin, wadda ita ce dama take shiga tsakani, sannan kuma ta aiki da jami'ai zuwa Amurka da Tehran. A ƙarƙashin yarjejeniyar mai matakai biyu, za tsagaita wuta nan take, sannan kuma za a buɗe mashigar Hormuz wadda ta nan ne ake fitar da kashi 20 cikin 100 na mai da iskar gas da ake fitar da su zuwa ƙasashen duniya. Iran dai ta ce tana nazari akan shirin, to amma duk da haka ta ce ba za ta amince da buɗe mashigar ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare kan Hezbollah a kudancin Beirut, babban birnin Lebanon. Harin da aka kai ya zo ne bayan rundunar sojin ta Isra'ila ta fitar da sanarwar gargaɗin kwashe mutanen da ke zaune a yankin da aka kai harin. Wasu hotunan wajen da aka ɗauka su nuna yadda sararin samaniyar yankin ya turnuƙe da hayaƙi.
Waves of airstrikes also hit southern areas of the country.
Wakilin BBC ya ce an kai wasu hare-haren a kudancin ƙasar inda aka kashe mutum shida. Tun bayan fara yaƙin a watan Maris an kashe mutane fiye da 400 a Lebanon. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Indonesia ta sanar da ƙarin kashi 28 cikin 100 a kuɗin harajin man jirgin sama a ƙoƙarin da take na magance matsalar zirga-zirgar jiragen sama da yaƙin Gabas ta Tsakiya ya haddasa. Gwamnatin ta kuma ƙyale kamfanonin jiragen sama da su ƙara farashin kuɗin jiragen saman cikin gida da ke zirga-zirga. Karancin man jiragen saman ya shafi ƙasashe da dama, inda Sri Lanka ma ta ƙara farashin iskar gas ɗin girki, wanda shine ƙari na biyu da ta yi a cikin wata guda. Ƙasar ta Sri Lanka dai ta dogara ne kaco kam akan man da ake shigar mata da shi cikin ƙasar ta. Jami'an soji a Ukraine sun ce wani hari da Rasha ta kai a kudancin birnin Odessa ya yi sanadiyar mutuwar mutum uku, ciki har da yaro, da jikkata mutum uku.
Images filmed by emergency workers show a block of flats in Odessa.
Wakiliyar BBC ta ce wasu hotuna da jami'an agajin gaggawa suka ɗauka su nuna yadda wasu rukunin gidaje a Odessa ke ci da wuta. Sannan kuma jami'an agajin sun zakulo wata mata da ranta a cikin barakusan gini. A ɓangare guda kuma, wani babban kwamandan dakarun Ukraine ya ce sun kai wa jirgin ruwan yaƙin Rasha hari a tashar ruwan Novorossiysk cikin dare. Kwamandan ya ce jirgin ruwan na ɗauke ne da makamai masu linzami takwas. Kazalika Ukraine ta ce ta daƙile wani hari da Rasha ta kai a tekun Bahar al-Aswad da ke kusa da Crimea. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To ma.
Allah, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, ministan tsaron Isra'ila ya ce sojoji sun kai hari kan masana'anta mafi girma da ake sarrafa man fetur da dangoginsa da ke Iran da ke Asliya. Israel Katz ya ce masana'antar ta daina aiki tare da wata da aka kai wa hari a makon jiya. Ya kara da cewa masana'antun biyu su ne ke samar da kashi 85 na fetur da dangoginsa da Iran ke fitarwa. Sai dai Iran ɗin ba ta kai ga tabbatar da cewa masana'antun sun daina aiki ba. Karotan Habiba Adamu.
Ministan tsaron Israel Katz ya ce ma'aikatar tsaron Isra'ila ta kai mummunan hari kan masana'antar da ke Islawiya, lamarin da ya sa masana'antar, wadda ke samar da kusan kashi 50 cikin 100 na man fetur da dangoginsa da ƙasar ke sarrafawa, daina aiki. Hakan na zuwa ne bayan wani harin da ta ce ta kai kan wata masana'antar irin ta a makon jiya. A halin yanzu dai duka masana'antun biyu waɗanda ke samar da kashi 85 cikin 100 na man fetur da dangoginsa da ake fitarwa da ƙasar ta Iran duka ba sa aiki. Har-haren sun janyo asarar da ta kai dubban biliyoyin dalar Amurka ga tattalin arzikin gwamnatin Iran. Masana'antar sarrafa man fetur da dangoginsa wata babbar kafa ce da ke samar da kuɗaɗe ga ayyukan sojojin juyin juya hali da kuma ƙarfafa sojojin ƙasar. Firaminista Benjamin Netanyahu da ministan tsaron sun ce sun bai ma'aikatar tsaron su umarnin ci gaba da amfani da ƙarfi wajen kai hare-hare kan ababen more rayuwa na ƙasar Iran, gwamnatin da ƙasar ke yi wa kallon na 'yan ta'adda. Inda ministan ya ƙara da cewa gwamnatin ta Iran za ta gane cewa ci gaba da nuna Isra'ila yatsa da kuma kashe mutanenta zai janyo mata matuƙar rugujewar tattalin arziki da kuma lalata abubuwan da take iya yi. Ministan ya kuma gode wa kwamandojin ma'aikatar tsaron da sojoji kan abin da ya kira ayyuka da bajintar da suke nunawa ta kowane ɓangare.
A gaida Habiba Adamu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar Amnesty International ta Allah wadai da harin baya-bayanan da aka kai garin Mbaloma da ke jihar Benue, inda aka halaka mutum 17. Farmakin na cikin hare-haren da aka kai wasu jihohin arewacin Najeriya yayin da mabiya addinin Kirista ke bikin Ista na bana. Rahotanni sun ce an kai makamancin wannan hari a jihohin Kaduna da Borno da Katsina da kuma Kebbi. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa.
Ƙungiyar Amnesty International dai ta zargi hukumomin Najeriya da sake gaza wajen kare rayukan al'ummar jihar Benue. Ta ce maharan sun mamaye ƙauyen Mbaloma ne lokacin shagulgulan bikin Easter, inda aka jikkata gomman mutane. A cewar ƙungiyar, dangin mutane da dama na can suna ci gaba da neman 'yan uwansu da suka ɓata tun bayan kai harin na ranar Lahadi. Ga ƙarin bayanin da Malam Isa Sunusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, yi wa BBC.
Suka kashe mutane akalla guda 17, sannan kuma suka bankawa gidaje wuta da rumbun ajiyar abinci. An dai kwashe duka gawawwakin, sannan har yanzu akwai dangin waɗanda suka ɓata da suke ta neman su. Wannan hari abin takaici ne kuma muna
Gurɓacewar tsaftar muhalli da rashin abinci da kuma ayyukan kula da lafiya. Ta ce hararen 'yan bindiga lokaci-lokaci na hanawa dubin dubatar mutane 'yancinsu na rayuwa a jihar Benue da keta mutuncinsu da tauye 'yancinsu na walwala da ma 'yancinsu na tafiye-tafiye, sannan kuma da tauye musu hanyoyin samun abinci.
Yanzu haka akwai mutane fiye da 500,000 da wannan rikici ya raba da muhallinsu, suna sansanonin 'yan gudun hijira, musamman ma a babban birnin jihar, wato Makurdi. Don haka ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ta yi maganin wannan matsala. A kullum irin wannan ta faru suna fitowa su jajanta wa mutane, sannan su yi alkawarin yin maganin matsalar, amma kuma ba sa yin maganin matsalar, sai kuma ta ƙara dawowa. Wannan lamari zai iya shafar ai harkokin aikin gona, domin mun sani ɗimbin abincin da ake samu daga Najeriya yana fitowa yawanci daga jihar Benue, sannan kuma zai ɗaiɗaita rayuwar al'umma da dama. Muna fata gwamnati za ta yi bincike kuma ta tabbatar da cewa waɗanda suka kai wannan hari a wannan ƙauye na Mbaloma an hukunta su shari'a da dokokin Najeriya.
A hannu guda kuma, rundunar sojojin Najeriya ta ce ta kuɓutar da masu ibada 31 waɗanda mahara suka sace yayin bikin Easter a jihar Kaduna bayan an kashe akalla mutum biyar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa mahara sun kai wa cocin Katolika da na Evangelika hari ne a ƙauyen Areko. Kuma ma wani hari makamancin wannan a cikin ƙaramar hukumar Matazu cikin jihar Katsina ya yi sanadin mutuwar wani jami'in tsaro.
Yayin da kafofin yaɗa labaran Najeriya suka ambato rundunar 'yan sanda a jihar Borno na yin jana'izar wasu jami'anta guda huɗu waɗanda aka kashe bayan wani hari kan ofishinsu a ƙaramar hukumar Ganzai da kuma wani sansanin 'yan gudun hijira a Damasak. Muktar Adambawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda rahotanni daga jihar Kebbin ƙasar ke cewa 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Canga tare da kashe sama da mutum 10. Shaidu sun bayyana wa BBC mazauna cewa wato shaidu sun bayyana wa BBC cewa ƙauyukan da 'yan bindiga suka kai wa har-haren sun fantsama, mutanen ƙauyukan da ke aka kai wa harin sun fantsama cikin daji domin tsira da ransu. Hukumomi sun ce sun fara gudanar da bincike kamar yadda za ku ji a rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wani magidaci a ƙauyen Kawara, ɗaya daga cikin ƙauyukan da maharan suka shiga, da ke gudun hijira a cikin daji, da kuma bai amince ba na sanar da sunan shi.
Jiya 'yan bindigan nan suka shigo muna Kalkami da dare, suka kashe mutum shidda, suka hita suka tafi tashoshi, suka kashe kusan mutum tara. Yanzu maganan gada aka gamu cikin daji, yanzu haka garin ban shiga baya.
Garuruwa nawa kenan?
Gari uku.
Kana ce 'yan bindiga, wani 'yan bindiga ne?
'Yan kinatin ɗin ba Lakurawa ba, Malam Mamuda, yaran Malam Mamuda.
To kamar su daga ina suka hito muku?
Nan cikin dajin Gandun gana mu gan uwan dajin Gandun.
To garin baya shigowa ne?
Gari wallahi ba shigowa, wanda an kashe yanzu ma wurin da aka ƙirga aka dan bugo mai waya mutum 10 yanzu an ƙirga mana wurin da an kashe yanzu haka.
To kuma zuwa yanzu babu wasu jami'an tsaro da suka isa wurin?
Babu jami'an tsaro ko mutum guda wanda ya shigo.
An samu shaida ma hukumomi?
To ka san mu yanzu muna daji, muna nan cikin daji, mu muna ta gudu, wal har yanzu ban bar gudu ba. Har yanzu ban bar gudu ba, ga muna cikin daji yanzu haka, mutumin na cikin daji ya yi mutum 2,000.
To ina magana abinci da ruwan sha?
Yanzu haka yaran mu ga sunan kuwa ne suke yi, suna kukan ruwa, suna kukan abinci babu. Ni kaina murya na yanzu ya ɗauke wallahi, in ba ma dole babban son ma magana saboda yunwa da kishin ruwa.
Daga nashi ɓangare Ɗantanin Muhammad shi ma wani mazaunin yankin ne, ga abin da yake cewa.
Akwai wasu mutane wayanda yake kowa ya san su, wayanda ake ce Mamudawa. Daman suna na wannan ɓangaren Neja ɗin, kuma ita Shanga tana da boda da Neja. Sun shigo jiya da daddare, sun shiga wani gari da ake kira Kalkami, sun samu garin wuta tun kusan ƙarfe 10 har sahe, kuma an karkashe mutane, an samu kusan mutum huɗu dai wayanda aka gawakinsu, domin mutane gaba ɗaya sun wace sun yi cikin daji. Yau da sassafe yau kuma suka shigo Kawara, ita ma Kawara sun zo sun iske mutane, sun yi ta halbin mutane. Akwai babanmu ma wanda suka iske kusan ɗan shekara 80 yana zaune cikin gida, suka ce mai ya tashi ya fita, ya ce bai iya hita. Da tallabo shi suka fito da shi waje, suka ajiye shi ƙofar gida, suka sa ma gidan wuta. Amma ya tabbatar mana gaban shi an kashe mutum biyar. Sannan mutane yanzu haka babu wanda a cikin garin Kawara, suna cikin daji. Gehen Kawara akwai duci, babban duci, suna nan sama. Yanzu magana gada nake da kai suna nan saman dutsen nan. Domin da su mutanen mu sun dawo nan cikin garin Kawara sun zauna, ana batun yadda za a yi da dawa a kashe a jana'izar su.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Canga da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa ganin wurin da lamarin ya faru ƙetaren ruwa ne, zuwa yanzu dai sun tura wani kwamitin bincike kuma suna sa ran zuwa gobe su samu sakamako kan lamarin da ya faru. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu a Abuja da ke Najeriya ƙarfe 3 ne da minti 14, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin da